Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘Yar damfara, kashi na 20 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Sati ɗaya da Lukman ya gama bincike a kanta kamar yadda aka umarce shi, bai ɓoye komai ba ya sanar da ogan nashi har da batun rashin daɗewarsu da zuwa garin. Hatta da ainihin garin su Baba Mali sai da ya binciko a matsayin asalin su Janna. Bayan ya gama karanta komai ya aje fayil ɗin a gefe, lambar wayanta da email address ɗin da ke cikin fayil ɗin. Da aka kallo ɗaya ya haddace su ya shiga lodawa a wayarsa. Kasancewar za ta yi aiki a kusa da shi kuma a ɓangare mai mahimmanci a rayuwarsa, dole ya zama yana da contact da ita. Haka kuma zai tura mata offer ne da kanshi, zai kuma cika mata kuɗi ta yadda ba za ta iya bijirewa ba. Tun tana da zaɓin yin aiki ko akasin haka kaɗai sai da ya sa shi jin wani iri, shi fa a rayuwa ya fi gane ba da umarni, a yi a bari ko kuma a bari. Aiki ya tila wa Lukman don ya lura da yadda kwana biyu yake yawan kallon shi yana abu kamar mai son yin dariya. Bai nuna masa ya gan shi ba amma a ruwan sanyi zai hukunta shi. Shi kansa Lukman ya yi mamakin yawan aikin amma baya musawa ya ɗiba ya fita daga ofis ɗin zuwa nashi. Sai da Lukman ya fita sannan ya shiga email ya fara typing mata offer. Dear Janna, ina mai taya ki farin cikin kin samu offer daga RMK Residence. Muna farin cikin samun zaɓarki a matsayin mai girki da salary kuɗinki zai kama 500,000 duk wata. Muna farin ciki da sanar da ke za ki fara aiki rana kaza. Idan kin zaɓa kuma kin amince, ki yi reply yanzu yanzun nan domin mu sa ki a cikin jerin ma'aikata. Muna sauraro mu ji amsarki. Sai an jima. Rafiq Muhammad Kamal Sanda, Major General. Har da lambar waya ya ajiye mata. Ba tare da wani tunani ba ya aika mata tare da komawa ya jingina jikin seat ɗin shi. Kamar yadda ya faɗa don in ta ƙi karɓa ta san wannan rana da take jira za ta wuce ta. Baya jin kuma yadda ya ci gaba zai ci gaba da rayuwa a haka ba zai takura mata ba. Rana haka Lukman ya wuni kan aikin nan amma lokacin tashin su ya bai gama ba. Take kuwa Rafiq ya ce kar ya sake ya bar ofis ya tabbatar da ya gama komai. Haka yana ji yana gani Rafiq ya yi tafiyarsa ya bar shi. Shafa gashin kansa yana tabbatarwa da lallai akwai laifin da ya yi da ake masa wannan hukuncin cikin ruwan sanyi sai dai ba za a faɗa mishi ba ne. Ƙaton falo ne da ya wadatu da dukkan wani kayan alatu da ƙawar rayuwa iya tsaruwa falon ya haɗu matuƙa kamar yadda hamshakiyar matar da ke cikinsa ita ma ta haɗu. Kusa da ita wata matashiyar budurwa ce da za ta kai shekaru 25, dukansu fuskokinsu babu fara'a sai yanayin da ke bayyana damuwa da rashin daɗin rai. Matar ce ta dubi budurwar ta ce, gaskiya dole zan yi wa daɗin ku magana. Wannan wani irin aure ne haka kamar na akuya? A ce an sa wa mutum rana har ana batun saura sati 2 da fara biki amma a ce ango bai taɓa zuwa zance ba. Ya kira ma ya ji shirye-shiryen amarya da ƙawayenta ba shi kaɗai ba a ce har abokansa ma babu. Gaskiya wannan abun fa ba ƙaramin magana ba ce. Cikin rawar murya budurwar ke faɗin, baki gani ba momi, ƙawayena sai damuna suke akan suna son magana da ango ko abokansa akan bikin da tsarinsa amma kullum sai dai na yi dodging ɗinsu na nemi wani abun fakewa. Duk yadda nake son ya haifi amma wallahi wannan karan ya bani haushi. Duk ƙawayena sun san yadda nake mahaukacin son shi, ga shi na ce musu shi ne ya ce yana so amma yanzu na san sun fara gane ƙarya nake yi tunda ko sau ɗaya ba su taɓa ganin na yi waya da shi ba ko irin ya zo zancen nan har mun yi hoto. Biki ya matso kuma babu wani pre-wedding picture da muka yi, babu kira kan shirin biki, babu komai. Me yake so ya nuna wa duniya momi?
Ai ke ce da shegen naci Zinnira, da tun lokacin da nake miki magana tsayar da saurayi ɗaya da kin yi, ai da yanzu Baba Alhaji bai haɗa ki da shi ba. Da darajar ki da komai, amma jibi yadda yake ƙasƙantar da ke, yana miki wulaƙanci saboda sanin auren haɗi ne. Yanzu da shi ya fita nema da kanshi ai ba zai ji haka ba ko? Tura ga baki gaba Zinnira ta ce, "Ba Momi, yanzu me laifina don na so shi bayan ya kai a so shi? Yana da duk wani quality da mace ke nema a wajen namiji. Ga shi kyakkyawa, ga shi ƙaƙƙarfa, ga kuɗi, yana da kina kin san fa yana da billionaire ne shi, ba iya ƙasar Barmaniya ba har sauran ƙasashe. Duk da wai an ce ba a cewa namiji kyakkyawa ne, to ni dai yau na faɗa, in akwai abin da ya fi haka ya haifi ne ya zarce. Duk cikin masu zuwa wajena Momi, akwai wanda yake da ko rabin wannan qualities ɗin nashi?" Cikin takaicin ‘yar tata ta ce, "Babu, amma kuma suna son ki, shi kuma baya son ki. Abin da kika kasa ganewa shine soyayyar namiji a wajen mace ba ƙaramar abu ba ne, rashin ta kuma ba ƙaramin naƙasu ba ne. Sai dai na san ba lallai ki gane hakan yanzu ba tunda idanunki sun rufe, amma tabbas ina tausaya miki da kuma jiye miki wulaƙancin ɗa namiji. Ni dai Momi, kawai ki yi wa Daddy magana a kan rashin zuwan nashi, amma ki bar ma maganar wai na auri wani bayan shi, tunda dai Allah ya yi min gyaɗar dogo ya sa ya yarda zai aure ni." Cike da tarin takaici tashin tunani Cike da tarin takaicin rashin tunanin Zinnira, Momi ta tashi ta shige bedroom ɗinta ba tare da ta amsa mata ba. Ita ma Zinnira da matasan cikin Sanda family ke kira da Nira, tashi dai ta shige nata ɗakin, ranta na yin sanyi don ta san da Daddy ya shiga batun magana ta ƙare kan yadda Daddy ke so da ƙaunar Yaya ɗin fiye da su 'ya'yan cikinsa, haka shi ma yake girmama Daddyn da yi masa biyayya fiye da uban da ya haife shi. Kamar yadda ta ce kuwa, Daddy na dawowa Momi ta tare shi cike da kulawa kamar yadda ta saba. Mace ce da ta san kan tattalin miji da yi masa biyayya, shi yasa babu ranar da za ta fito ta faɗi ba tare da Daddy ya sa mata albarka tare da jaddada mata irin yadda yake alfahari da aurenta ba. Matsalar ta ɗaya shine son 'ya'yanta da ya mata yawa, ba ta ƙaunar duk abin da zai taɓa mata 'ya'ya ko ya ɓata musu rai. Tana iya haƙura da duk wani abu yadda take so sa, amma in 'ya'yansa ne sam ba ta so. Kamar yadda ba ta iya yi musu faɗa ba in sun yi ba daidai ba don kar ransu ya ɓaci. Wannan ya sa 'ya'yanta suka taso a sakalce, ko me suke so shi suke yi, ba kwaɓa balle hantara. Sai dai bisa hikimar Ubangiji sai ya sanya 'ya'yan nata duk nutsatstsu ne, sai abin da ba a rasa ba kasancewar 'ya'ya mata huɗu Allah ya azurta ta da su, duk suna gidan aurensu, biyu cikin Sanda family, ɗaya a waje, sai auta Zinnira da yanzu ake batun aurenta. Suhaima ce babba kuma tana aure ne a waje inda take auren ambassador ɗin Barmaniya a Ingila, sai Sulaim da ke auren Ahmad, cousin ɗinsu na wajen babban yayansu wato Daddy, sai Mubina tana auren ɗan cousin ɗinsu Daddy, wato jikan ƙanin Baba Alhaji da ake kira Baba Ƙarami, Zinnira da take auta. Sai da Daddy ya yi wanka ya ci abinci har ya huta sannan Momi ta kawo batun da ke damunta tana dannewa. Amma ga ɗimbin mamaki sai Daddy ya haɗe rai bayan gama sauraron ta. Ya yi kicin kicin ya ɓata fuska kamar ba shi ne yake wasa da dariya ba yanzun nan. Ba na son haka Rahama, ba kuma halinki ba ne, don haka ina gargaɗinki da kar ki fara. Sarai kin san na tsani kawo min ƙorafi ko ƙara ko wani gulmace-gulmace a kan dangi na fa 'yan uwana. Wanda in ban manta ba tun daren da aka kawo ki gidan nan na sanar da ki haka. Na kuma sake jaddada miki da safe, ki har kafin na aure ki ma sai da na faɗa miki, kin yi ƙoƙarin kiyaye hakan tsawon shekaru 36. Me yasa yanzu za ki nemi canjawa bayan kin san ba yadda zan yi?
Ni fa ba ƙorafi ko ƙara na kawo maka ba Daddy, magana ce na yi maka akan ya kamata a yi wa yaron nan magana ya gyara don kuskure ne yake yi. Shikenan sai abu ya nemi canja salo sai ka ce shi Rafiq ɗin ya fi ƙarfin yin kuskure? Ban ce miki ina buƙatar jin kuskurensa ba balle ki nemi sanar da ni, kamar yadda kika san ni ɗin ba makaho ba ne, ina kallon ko me ke faruwa. Ni dai na faɗa miki kar ki kuma yi min irin haka in ba ɓacin rai kike so ba. In kuma auren ne kuka fasa sai in sanar da Baba Alhaji a dakatar. Amma fa ki sani babu abin da zai samu Rafiq don bai auri 'yarki ba, don dama ba son ta yake ba, niyya ce zai yi wa Baba. Ita ko Zinira kin fi kowa sanin yadda ta kasa tsaida hankali ta yi aure saboda soyayyar shi. Amma dai Alhaji ai Zinira 'yarka ce kai ma ko. Kamar yadda Rafiq ma yake ɗana, bana buƙatar jin wani abu kuma a bar maganar haka. Katse ta yi ba don dole ba, ba don taso ba. Hajiya Rahama kuma ta ja bakinta ta tsuke. Hirar da ta saba yi wa Daddy yau babu, haka kuma fara'a da walwalar da take duk sanda take gaban mijinta yau kam ya ɓace. Daddy na lura da ita sai dai ya zaɓi nuna bai gani ba saboda baya son a fara balle gaba ta samu damar dinga kawo masa an yi ko ba a yi ba a sanda a cikin family, duk da kasancewarta ita ma ɗaya daga cikinsu ne. Ko da suka zo wajen kwanciya ma gefe ta masa ba kamar yadda ta saba shigewa jikinsa ba, ita da shi ɗin duk zuciya da ransu baya musu daɗi. Amma a wajenta hakan ya fi, don ya kamata ta nuna masa ita ma fa tana da zuciya a ƙirjinta da dole za ta ji zafin maganganunsa. Haka kuma Zinnira dai ‘yarta ce kamar yadda ya faɗa, so dole ta damu da damuwarta. Haka suka yi bacci da ƙyar ranar, tun kuma daga lokacin Momi bata kuma yi wa Daddy maganar wani abu da ya shafi auren ba, duk kuwa duk abin da ya tashi tana fitarwa ne daga jikinta ta bayar. Hakan bai yi wa Daddy ba, so ya sai mata transfer miliyan 100 ya ce su yi siyayya. Shi ma ta ɓangaren Rafiq Daddy ya zaunar da shi ya masa nasiha a matsayinsa na mahaifin shi. A ranar ya yi wa su Zinira transfer miliyan 50 ya ce su yi kome za su yi amma kar su sake su sa shi a sabgarsu. Lukman da aka ba wa saƙon ya kai sa sai da ya ji ba daɗi ganin yadda fuskar Nira ta yi. Sauƙin abin ma ita kaɗai ya kira suka keɓe daga cikin taron ƙawayenta sannan ya sanar da ita, idanunta falawaye ya tafi ya bar ta a wajen don ta kasa cewa komai. Haka aka shiga shagalin biki, ko ina ya kacame da hada-hadar biki ana ta siyayya, amma ta ɓangaren Rafiq babu ruwansa don ba shirin da yake yi kamar ba aurensa ne za a ɗaura ba. Janna ba ta samu ganin imel ɗin Rafiq ba saboda aikin da ya musu yawa, suna tsakiyar binciken yadda za su samu jami'i na ƙwarai don ƙarfafa aikinsu, kuma ga Gideon ya zo musu da rahoton yadda aka ɗebi yara ƙanana mata 'yan shekaru 12 zuwa 15 aka yi musu aiki aka sa musu cocaine a ciki aka ɗinke za a fitar da su zuwa ƙasashen duniya. Wani ya tashi hankalinsu. Tun bari ji Janna haka ya tuno mata da wani ɓangare na rayuwarta a baya. Haka ya sa suke aiki tuƙuru ba dare ba rana don ganin motocin da aka ɗibi yaran ba su bar ƙasar Barmaniya ba. Don tabbatar da nasararsu sai da suka rarrabu garuruwa daban-daban na ƙasar, inda Jema ta bar garin Gashar zuwa garin Abar. Ɗaya daga cikin manyan biranen Barmaniya, ta yi masauki a babban hotel ɗin garin. Kwana 2 ta yi a kulle cikin ɗaki tana sakawa da ƙullawar yadda za ta hana motar tsallakewa daga Habar. Ta yi tunanin sanar da jami'an 'yan sanda na garin ko jami'an kwastam, sai kuma ta fasa saboda sanin wannan aikin na manyan ƙasar nan ne. Da labarin kama motar ya shiga kunnensu suka shiga suka fita, sakin motar za a yi ba tare da hukuncin komai ba. Rayuwar yaran kuma ta riga da ta faɗa halaka kenan.
Yin wannan tunanin ya sa ta fasa ta shiga kai kawo cikin ɗakin na neman mafita, don ko da ta baro Gashar ba ta da wani tsayayyen plan. Kawai dai ta taho ne don kar ta sare wa su Habib gwiwa tunda suke aiki, wannan shi ne aikin da yake neman gagararsu tare da neman fin ƙarfinsu. A hankali ta sake neman bakin gado ta zauna tana tauna yatsa, sai kuma ta jawo system ɗinta don ganin location ɗin da motocin suke yanzu. Bayan ta gama dubawa har tana shirin kashe kwamfuta sai ta ci karo da email. Sanin suna amfani da mail tsakaninsu ya sa ta shiga gabanta na faɗuwa, don ta zata ɗaya daga cikin Gideon ko Lamin ko James ko Habib ko Kamis ne ta sa ta tarar da abin da ya kaɗa ta, zuciyarta ta kasa gaskata hakan. Ta maimaita karanta offer ɗin ya fi sau 50 kafin ta duba date ɗin da aka tura. Kwanan mail ɗin 3 ranar, hannu na rawa ta shiga typing accepting letter tare da addu'ar Allah ya sa da suka ji ta shiru ba su nemi wata ba. Sai bayan ta gama replying ta ajiye system ɗinta tana kwance sannan idea ta faɗo mata cikin matuƙar yadda da hakan tare da farin cikin samo solution wa matsalar. Ta jawo wayarta daga jakarta ta zo garin Habar ta buɗe tare da zaro packet ɗin SIM card wanda ba ta taɓa amfani da shi ba ta ɗauka, ta kuma fiddo ƙaramar wayar Nokia ta saka layin a ciki kafin ta rubuta message. Tana tabbatar da ya je ta zare SIM ɗin ta tattauna tare da shiga toilet ɗin ta flushing ɗinsa. Wayar kuma ta kashe ta mai da ita jaka. Ranta fari ƙal da sanin ta kai kuka inda za a share mata. Yau ne aka kawo lefen Zinnira daga wajen ƙanwarsu Dadi Mama A'i, wadda Baba Alhaji ya ba wa kwangilar haɗawa. Duk abin da ake yi Rafiq bai sani ba don ba wanda ya kira shi a kan shirin bikin, haka shi ma don ya manta da cewar wai an sa mishi rana. Yana zaune a ofis yana aiki a system ɗin shi, gabansa cike da tarin files. Wayarsa ta nuna ƙarar shigowar message. Bai kalli wayar ba sai da ya gama abin da yake. Ya san ya aiki Lukman sai ya yi tunanin ko shi ne. Sai dai yana buɗewa yana ganin ba ne har zai rufe sai kuma content ɗin ciki, musamman yadda aka rubuta da manyan baƙi, ya ja hankalin shi. Rubutu aka yi da cewa a ce akwai jami'ai kamar ku a ƙasar Barmaniya, amma ta'addanci da kidnapping kullum ƙaruwa yake cikin ƙasar nan. Gaskiya dai ba ku kyauta ba ko kaɗan, kun ji kunya jami'an tsaro. In har da gaske rayuwar talaka da ma duka al'ummar Barmaniya kuke karewa, in har da gaske ku ɗin kuna nan domin ku kare rayuwa da dukiyar mutane, to akwai manyan motocin da aka yi kidnapping yara don yin safarar da Iblis da su, ma'ana an yi musu aiki an sa musu cocaine a cikinsu, za a ƙetare da su ƙasar Hawariya da ke kusa da mu, daga nan kuma a rarraba su zuwa ƙasashen duniya. Ƙa'ida cocaine ɗin za ta iya kaiwa sati 4 a cikinsu ba tare da ta yi komai ba har a cire ta in ba su ci abu mai zafi ba, in kuwa hakan ya faru to za su mutu. Yanzu haka motocin na hanyar shiga garin Habar, daga nan kuma za a sauya musu motoci a sake yin gaba da su su bar ƙasar. In har da gaske ku ɗin jami'ai ne na gari masu aiki don Allah, ku yi ƙoƙarin ceto waɗannan yara. Idan ba haka ba mun san babu abin da kuka iya sai ba wa ƙasarmu kunya gaba ɗaya. Ba kuma za mu yafe muku ba rayuwar 'ya'yanmu da ke salwanta a kowace rana. Motocin uku ne suna kan babban titin Uban ƙasa wanda shi zai kawo su garin Habar. Za ku iya yin bincike a kai don tabbatar da sahihancin wannan rahoton. Ga kuma lambobin da suke jikin motar. Gaba ɗaya farare ne. Daga haka message ɗin ya ƙare gaba ɗaya kan Rafiq ya ɗaure ya sake karanta message ɗin a karo na biyar kafin ya ci gaba da juya wayar a hannunsa. Wani sashi na zuciyarsa na ƙoƙarin sanar da shi wasa ne da hankali za a mishi. Ana so ne a kautar da tunaninsa daga kan aikin da yake yi. Sai dai wani sashi na tabbatar masa da ya bincika Tunda ga sunan titin, ga plate number da kuma kalolin. Kallon aikin da yake yi a system ɗinsa ya yi, ya riga da ya gama har ya yi saving kaɗai, ya aiwatarwa kaɗai ya rage mai. Amma yanzu zai dakata ya binciki message ɗin nan don tabbatar da inganci da sahihancinsa tare da tracking number don ya gano wa ya turo mishi saƙon. In gaskiya ne, lallai dole ya yi aiki cikin gaggawa. Akasin haka kuma ya hukunta wanda ya turo saboda ɓata masa lokaci tare da yin wasa da hankalin shi da ya yi. Lukman ya ɗaga waya ya kira wanda ya sanar da shi minti 1 zai ƙaraso ofis ɗin. Haka kuma aka yi, don ko gama sauke wayar bai yi ba, Lukman ya shigo hannunsa riƙe da aiken da ya mishi. Karɓa ya aje ba tare da ya duba ba, ya miƙa masa wayar da aka turo saƙon. A tabbatar an tabbatar da ingancin rahoton nan ko akasin shi. Ina son na ji daga gare ka nan da awa 4 ko 5. Ka je ka samu masu sashen masu bincike ku gabatar da komai tare. Sara masa ya tare da kamewa hannunsa a goshi, sannan ya ɗauki wayar RMK ya juya ya fita da sauri don cika aikin da aka bashi. Lukman na fita ya koma ya jingina seat ɗinsa yana lumshe ido. Bai san me mutanen ƙasar nan ke neman zama ba, musamman shugabanni. Kowanne ya zama azzalumi, kansa kawai ya sani. Yaki haram yaki halal, haka suke neman kuɗi ido rufe, kuma ba wai don ba su da shi ba ne, a'a, sai don son zuciya da rashin wadatar zuci da ya musu katutu. Kowanne inda za a binciki kujerarsa da yake kai sai an yi Allah wadai, ba babba ba yaro, kowa ya zama ɗan rashawa. Wai har a Barmaniya ministan kuɗi za ta ce an nemi adadin wasu biliyoyi an rasa, kuma shugabanni sun ja baki sun yi shiru. Kuma haka a wajen talaka gwara wannan gwamnatin akan wadda ta gabata, saboda tsabar an nuna wa talaka ba shi da wani ‘yanci da amfanin haƙƙinsa ma in aka ba shi sai ka ji yana godiya. Shi a wajen shi an taimake shi ne, kai wannan rayuwa kuma a haka ba a bar talaka ya ji da matsi da tsananin rayuwa ba, na yadda komai na kayan masarufi da kayan abinci ya ninka kuɗin shi. A'a, sai an haɗa da kwashe musu ‘ya'ya ana ƙara musu tashin hankali. Kidnappers su kwashe su kira maƙudan kuɗaɗe a cikin dangi kaf babu mai rabinsu. Masu yin kuɗin jini su ma su sace su je su kashe su yi harkar asiri. Masu sacewa su sayar a wata ƙasar matsayin bayi na nan. Haka kuma masu sacewa su yi safarar kayan maye na nan. Kamar dai wannan message ɗin da ya samu, abin haushi, abin takaici, baƙin ciki da Allah wadai shi ne duk manyan ƙasar ne a bayan duk wannan miyagun ayyukan da ya lissafo, su suke goya musu baya a ɓoye ta hanyar ba su makamai da duk wani lasisi na iya shege, sai kuma su fito suna jaje da alƙawarurrukan iska kan dakatar da hakan. Irin abin da Bahaushe ke cewa mutum ya kunna wuta kuma ya fito ana jaje da shi. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.